Ya so Dauda Lawal Dare, haka Allah ya yi Dauda Lawal Dare. Lamarin Allah babu tantama, hukuncin Allah babu tantama Dauda. Haka Allah ya so Dauda Lawal Dare, haka Allah ya yi Dauda Lawal Dare. Lamarin Allah babu tantama, hukuncin Allah babu tantama. Haka Allah ya so Dauda Lawal Dare, haka Allah ya yi Dauda Lawal Dare. Lamarin Allah babu tantama, hukuncin Allah babu tantama Dauda. Haka Allah ya so Dauda Lawal Dare, haka Allah ya yi Dauda Lawal Dare.
Dauda ne gwamna kowa ya bi. Dauda ne gwamna kowa ya bi. Dauda ne gwamna kowa ya bi.
Kowa ya bi.
Dauda ne gwamna kowa ya bi.
Sabuwar jihar Zamfara.
Dauda Lawal Dare.
A Zamfara duk muna kira sai kai.
Dauda Lawal Dare.
Basa an karaba a yanzu dai ka kai.
Dauda Lawal Dare.
Yan Zamfara na faɗi a yau sai kai.
Dauda Lawal Dare.
Kawo ɗoki muna biɗar jincira al'umma a damuwa.
Lallai.
A Zamfara mun ga garkuwa.
Lallai.
Sai ka maida ta sabuwa.
Lallai.
Da juna mi ta jituwa.
Lallai.
Dauda, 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 Dauda Lawal Dare.
Shirin Sabuwar Jihar Zamfara shiri ne da ke zo maku akan abubuwan da ke wakana a jihar Zamfara, musamman akan tsare-tsare, ayyuka da shirarruwan gwamnatin jihar a ƙarƙashin jagorancin Gwamna Dauda Lawal. Shirin wanda ke zo muku a kowane wata ta wannan ƙayataccen gidan talabijin na Third Eye Africa TV na da manufar ilmantarwa da faɗakar da al'umma akan sauye-sauyen da yanzu haka ake samu a cikin jihar. Haka kuma shirin zai riƙa zo muku daki-daki akan nasarorin da gwamnan ya samu a ɓangarora daban-daban. A karo na shidda na shirin za mu gabatar muku da ayyukan ci gaba daban-daban da gwamnan ya aiwatar a matsayin ɗaya daga cikin ƙoƙarinsa na kawo sauye-sauye a cikin jihar. Waɗannan ayyukan sun haɗa da ƙaddamar da babbar asibitin Maru da gwamnan ya gyara, da kuma ƙaddamar da soma gina sabuwar tashar mota a garin Gusau, haɗi da ziyarar da babban hafshin tsaro ya kawo a jihar Zamfara, da dai sauran muhimman ayyukan ci gaba da gwamnan ya aiwatar. Ku kasance tare da mu domin ganin irin abubuwan da muka kalato maku, kamar yadda masu iya magana ke cewa gani ya kori ji.
Dauda Lawal Dare.
A Zamfara duk muna kira sai kai.
Dauda Lawal Dare.
Basa an karaba a yanzu dai ka kai.
Dauda Lawal Dare.
Yan Zamfara na faɗi a yau sai kai.
Dauda Lawal Dare.
Kawo ɗoki muna biɗar jincira al'umma a damuwa.
Lallai.
A Zamfara mun ga garkuwa.
Lallai.
Sai ka maida ta sabuwa.
Lallai.
Da juna mi ta jituwa.
Lallai.
Dauda, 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 Dauda Lawal Dare.
Za mu soma da gabatar muku da ƙaddamar da babbar asibitin Maru da gwamnan ya gyara a matsayin ɗaya daga cikin ƙudurorinsa na haɓaka sha'anin kiwon lafiya a faɗin jihar.
Assalamu alaikum. Bismillahirrahmanirrahim. Cikin hikimar Ubangiji da ikon shi yau Allah ya kawo mu wannan gari na Maru bisa ga alkawarin da muka yi muku akan cewa za mu gyara wannan asibiti kuma za mu mai da shi asibiti irin na zamani. Alhamdulillah, mun cika wannan alkawari yau. Wannan asibiti mun yi shi ne saboda mahimmancin kiwon lafiya ga al'umma. Ina roƙo gare ku, kamar yadda muka kashe maƙudan kuɗi miliyoyi miliyoyi ɗaruruwa don mu tabbatar da cewa an gyara wannan asibiti kuma an kawo na'urori wanda su ne na zamani, wanda zai taimaka ma duk wani wanda Allah ya jarabce shi da rashin lafiya zai iya zuwa nan wuri a duba shi, ba sai ya je Gusau ba ko Talatan Mafara ko koma ya fita zuwa Sokoto Kaduna ko Katsina, yau gashi a cikin garinku. Saboda haka, alhamdulillah, cikin ikon Allah mun cika wannan alkawari kamar yadda muka yi a Nasarawa Burkullu, kamar yadda muka yi a Ƙauran Namoda, yau gashi a Maru. Muna nan za mu yi a Tsafe kwanan nan. Gusau tana nan shi ma ana aiki dare da rana don mu tabbatar da cewa duk alƙawuran da muka yi ma al'umma mun cika su cikin ikon Allah.
Dauda Lawal Dare.
A Zamfara duk muna kira sai kai.
Dauda Lawal Dare.
Basa an karaba a yanzu dai ka kai.
Dauda Lawal Dare.
‘Yan Zamfara na faɗi a yau sai kai.
Dauda Lawal Dare.
Kawo ɗoki muna biɗar jinkira al'umma a damuwa. A Zamfara mun ga garkuwa, sai ka maida ta sabuwa, da juna mi ta jituwa.
Lallai. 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 Lallai.
Dauda, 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 Dauda Lawal Dare.
Gwamnan ya kuma ƙaddamar da aikin soma gina sabuwar tashar mota a garin Gusau.
Babban dalilin da muke wannan wuri yau shine ga irin tunaninmu da tsare-tsarenmu muka ga ya kamata a cewa Zamfara tana da tasha ta zamani wadda duk in ka je duniya, ba ma wai Najeriya ba, za ka san cewa eh, ka je tasha. Mun cire kuɗaɗe biliyoyi don mu tabbatar da cewa an yi abin da ya kamata don jin daɗin al'ummarmu. A yanzu haka 'yan kwangilan nan mun riga mun ba su kashi 30 na wannan kuɗi. Saboda haka ba su da wani dalili da zai sa su tsaya akan wannan aiki. Kuma kuɗin aikin nan da kuka ji an faɗa suna nan mun ajiye su. Saura contractors mun gaya masu, wallahi in ba su yi yanda ya kamata ba, za mu anshi aikin nan daga hannunsu ba waɗanda za su iya. Mun ja kunnensu kuma sun ji. Kuma kun shaida, idan kuka ga abin da bai yi ba, to ku gaya mana, wallahi za mu tsayar da su. Saboda haka wannan kuɗinku ne, in kuka bari aka cuce ku, kuka cuci kanku. Mu mun yi bakin namu, saura kuma ya rage gare ku. Amanan nan da muka ɗauka, wallahi muna kanta. Saboda haka idan aka gama wannan tasha, to ku sani fa ɗaukar fasinjoji akan hanya an daina shi. Dole ne mu fito da tsare-tsaren da muka tashi muka gani ana yi, wanda kuma su suka taimaka mana ta hanyoyi daban-daban. Maganar tsaro nan da ake yi, da yawa ta'addancin daga tasha ake yi, ko kuma wanda suke ɗauka kan titi, don baka san direban ba, baka san waye ba, da makamantansu. Saboda haka in aka gama, to ku sani maganar ɗaukan fasinja akan hanya babu ita. Ko yanzu muna bakin ƙoƙarinmu, saboda mu mun san irin illolin da muke samu na irin wannan abubuwan da ake yi. Da yawa ta haka ake cutar da al'umma. Saboda haka muna roƙon yadda muke da wannan ƙuduri, Allah ya ba mu ikon cikawa. Yau a majalisar mu mun tattauna kan maganar ya za a taimaka ma al'umma ta wajen mass transit. Amma babban abin da ke damuna, duk wanda ake yi tun da sai ga cewa in an fara bai ɗorewa, ko kuma an sa son zuciya da son kai a ciki. Muna nan yanzu muna fitowa da tsare-tsare yanda idan mun sai motocin nan, to mu tabbatar ba a wulaƙanta motocin nan don dukiya ne. Ya zamanto akwai hanyoyi wanda in motar nan ta lalace Akwai kuɗin da za a iya gyarawa. In taya ta fashe, akwai kuɗin da za a ɗauka a gyara da makamantansu. Kuma hanya ce ta cin abincin mutane, amma kuma sai ka riƙe amana. Saboda haka cikin shekara mai zuwa, a lokacin na ga mun riga mun sai motocin nan, mun kuma gama tsare-tsarenmu na yadda ya kamata a tafiyar da su, waɗanda za a danƙa ma amanan motocin nan da kuma yadda za a yi sufuri da su. Daga January insha Allah za mu fara mu tabbatar da cewa an kama al'umma sauƙi da inda duk za su je daga nan zuwa Abuja, Sokoto da makamantansu. Amma muna neman goyon bayanku da haɗin kanku da duk tsare-tsaren da muka shigo da su, da Allah ba mu haɗin kai. Muna yi ne don mu kyautata maku, ba muna yi ne don mu cutata maku ba. Saboda haka muna roƙon Allah ya ba mu ikon cika wannan alƙawura da muka yi. Assalamu alaikum.
Wato lokacin da muka ta ganin ayyukan ganin alkhairi suna ta tafiya, ashe suna nan tafe gare mu. Waga tasha, to ina tabbata mutanen jihar Zamfara sai sun shiga jihohin da ba su gani irin sai dai jihar Zamfara. Domin Allah ya kawo mana ɗan kishi mai kishin mu. To Ubangiji Allah, wannan ayyukan da kuka yi, Ubangiji Allah ya sa ka yi lafiya ka ƙare lafiya. Duk ƙudurin da aka gare ka a cikin jihar Zamfara, Ubangiji Allah shi biya ma, kuma Allah shi zama gatanka. Kada Allah shi baka da dubara ka, Allah ya taimake ka, duk ƙudurinka Allah shi biya ma.
Dawo tasha direbobi, mu dawo tasha. Mu dawo tasha. Kai wa gada idan ka sani ka sani, mu ma idan mun kula. Ku dawo tasha direbobi, ka dawo tasha. Ɗan gada gada ka samu sani kuma mun ga.
Kai, kai. Da ma ka sani ka ba wahal da kanka wallahi. Ni da a yi tasha da ka a yi tasha duk wasu ɗaya gare.
A'a.
Tasha ta yi nan, Jatau ɗan gada gada ya yi nan.
Ka san wanda ya sani wanga aiki?
Wasaka.
Hukumomi da su kansu 'yan union su sun
Ni ba hukuma ta mun mota ba, kuma ba 'yan union na bani mota ba. Kai ni har in yi mota ka mutu ba, ba ta taɓa ganin tasha ba. Don haka gada ka sani ka bari. Ya yi ma sauƙi.
In shi ba ku son a faɗi alheri. To wallahi lauje ba munafiki ba ne. To inda na ga abu alheri sai na wani.
Ƙwarai lauje, ƙwarai. Wallahi ka kyauta. Ana nan ana sa ido ko? An sama ido.
Wai yanzu ka diba. Yau baka da ikon a ga kana abu sai an sama ido. Kuma wai mutane shi alheri ko yaushe ba a son a faɗai. Ka ji ka zama
mai
hasada iza hasada.
Ƙwarai ko.
Ka san abin da bai ƙirƙiro ayyuka na ci gaba ba.
A ba.
Akwai.
Ni ba inda ya burge ni. Ga titi ina tahiya kamar kowa na shi ɗauke ni.
Madalla. To ina Jatau? Na kewaya cikin faɗin jihar Zamfara. Ɓangaren harkar kasuwanci ɗai. Mai girma gwamna ya ta gyara kasuwanni da tasha ran nan Maru nake.
A'a, in dai tasha ce to ba wani na
A'a, wallahi ƙarya haka, wallahi sai na faɗi. Wallahi sai na faɗi.
To faɗi.
Ka gane ko? Ya gyara yanzu haka in ka te Maru ana can ana yi musu tasha. Kuma duk za a yi duk faɗin jihar Zamfara ƙananan hukumomi. To ka san abin da ya burge ni? Yau babban birnin jiha. Mai girma gwamna ce ya biɗo ƙwararrun turawa. Akwai na Ingila, akwai na Germany. Tasawirar kasuwan nan sai da an ka sa samfurin skal an ka leƙa an ka ga ta dace. Duk arewa babu irin ta.
Ita tashar.
Tana can za a yi cikin babban birnin jihar Zamfara. Yau za a ƙaddamar, ka ce ga lauje ka ji.
To ai an kai sai ku sayo motocin ku zuba. Ko ba shi?
Shin kai har yanzu kana nan gaba kanka? Ka san shi ka sawa ana nunanka, da ka wuce a nune ka.
To sai mi?
Shin yanzu kai kana nufin ba?
Kai, a? Wai ina zuwa malam kawai? Zo ga mota, zo ga mota. Ga mota nan ne jagga. Dama ni jiran nake kawai mai hai.
A'a, a'a, Jatau. Ni na daina hawan mota bakin hanya, sai na ce tasha. Iyakar gaskiya ta sai na ce tasha.
A gaishe ka, a gaishe ka.
To ai muna da masaniya.
Ire-iren ku ne masu da gwai da baya ga harkokin gwamnati da kuma al'umma. Sannan da ire-iren ku ake haɗa kai da azzalumai ana cutar fasinjoji.
Ina ballan kan hanya ake.
Kan hanya ne. Amin, tasha ne, na yi tasha. Zan je ga ɗan kyabi, ɗan union ya sa ni tasha.
Kuma nan gaba sabuwar tasha da za a yi akwai wurin kwana, kana iya kwana ciki.
Na dawo ba ka tashi ba. Allah.
Ka sani wagga matsala fa ba ta haihuwa ma ɗa mai ido.
Ka bari ta haihuwa.
To inda an ka ce alheri.
Bari ta haihuwa man makaho.
Ko ba ga yahi. To yayi. Yanzu abin da nika so ka sani. Shi lamari na
Kai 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 kai.
Buza buza.
Wata mota na shiga, ya zo ya yi juye na ga wani direba, aka hurhura man kaya, kayan na can an ta yau buza buza ba ni da komi sai rai, ɗan jari na yana can ciki.
Cikin jikar.
Cikin jikar.
Wallahi jakana na manta cikin mota, kuma wallahi kuɗin adashen mutane ne ciki, ban san yadda zan yi ba.
Wallahi wa inna ilaihi raji'una. Kuma kila ki uwa adashi ko?
Ni ce uwa adashi.
Allah shi raba ku lahiya. Wallahi.
Shekara baka san direban ba.
Ban sani, amma na ji an ce ko Jatau ɗan gara-gara.
Wata jata ba shiga. Ga shi nan mai na hika Allah. Wallahi kai ne. Wallahi kai ne.
To ai jatan biyu ne. Akwai baki akwai fari.
Kai ne wallahi. Kai ne. Kai yawwa.
Me ka faruwa?
Ya ba bayani.
Emin bayani.
Juyen shi ni kayan shi na ɓace, kuma ni direban nan ma ga hanya mun ka haɗu bai san ni ba, ban san shi ba.
Jatau, ko da ma muna biɗarka. Dama biɗarka muka yi. Ka yi juye neman gyaɗa ne. Sannan kai bi ka faruwa.
Wagga matsalar ce sai mu ji kawai gama ta da tabbaci.
Ke ina ki hau mota? Kayanki suna nan salaman salaman.
Ba su ɓace.
Ba za su ɓace ba. Kai kuma mu je kai ma ciyaman bayani. Eh, kuma kai. Kai.
Shi kenan.
Ka biyo ni ofis.
Yawwa. Eh. Yawwa.
Na'am.
Dan baka wani abu sai ka ban makulli na. Wallahi na san in shiga tashar nan ba ƙarya ta ta ƙare.
Tulehi kenan. Tulehi kenan. Ka ce za ka ba ɗan union cin hanci.
Yawwa.
Yanzu kai kana ganin abu akwai abin da na rasa.
To lalle kan. Ina easy.
Ka kama kanka.
Ya taya wa belin mota ta. Shi kenan. Kuma mu aiki alheri na mai girma gwamnati dan na hamu koma ma Allah ba mu barin haɗi. Yaran.
Akwai abin da ya rasa. Kakan rasa ƙiba.
To yanzu abin da za a yi. Na ɗaya dai zan kai ka, na san inda zan kai ka. Ba dai takama ƙarshen kunya ba. Billahi lazi zan je in haɗa ma barista ciyaman na Gusau local government. In ce ta ya faɗa ma speaker, speaker ya sauka ɗa ma motion. To saka kama gwamnati abin da ba daidai ba. Ɗauri tun daga nan.
Wallahi sai in ruga wajen gidan da kadi in faɗi in Kuma ina da deputy gwamna wallahi malam Mani.
Bai an san miyagu irin.
Yau.
Kana wa shirin su zagon ƙasa sannan.
Na bari.
To magana gina.
Ai ma kan na tuba ba ta rasa miji ko.
Magana tu gina tashawa.
A gina tasha. Ni ma zan dawo tasha.
Ina kake? A yi mu sabuwar tasha baiti.
Ibo. Yi mata baiti sabuwar tasha, in ba ta yi daɗi ba wallahi mu da kai.
Gwamnan Zamfara. Dr. Lawal Dare. Allah ji kan Lawan.
Amin. Amin.
Allah raya ka.
Amin. To ka sa Kabiru, ka sa Kabiru Dauda mai gidana. Eh.
Wai kai da kai bashirin su zagon ƙasa.
Amin ce ma na bari. Eh, ai kuma na ce astaghfirullah. Ko.
Kafuru wallahi. Kafuru.
Dauda Lawal Dare.
A Zamfara duk muna kira sai kai.
Dauda Lawal Dare.
Ba su ankara ba a yanzu dai ka kai.
Dauda Lawal Dare.
Yan Zamfara na faɗi a yau sai kai.
Dauda Lawal Dare.
Kawo ɗoki muna biɗar jinkira al'umma a damuwa.
Lallai.
A Zamfara mun ga garkuwa.
Lallai.
Sai ka maida ta sabuwa.
Lallai.
Da juna mi ta jituwa.
Lallai.
Dauda, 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 Dauda Lawal
Gwamna Dauda Lawal ya kuma karɓi baƙuncin babban hafshin tsaro na ƙasa, Janar Christopher Musa, a yayin wata ziyara da ya kawo a jihar Zamfara a matsayin ɗaya daga cikin yunƙurinsa na yaƙi da ayyukan ta'addanci a faɗin ƙasar nan.
Ziyara na farko mun zo mu yi godiya ne, gode ma shi His Excellency aikin da yake yi, a taimakon kuma da yake bamu, mu kuma tabbatar mishi cewa muna nan tare. Na zo da nawa mutane na don mu duba abubuwan da ke faruwa a Zamfara. Mu nuna mutanen Zamfara cewa ba su kaɗai bane, muna tare da su. Na girma a Zamfara, na yi makarantu da yawa a Zamfara. A kai na ni ta ni wurin gida ne. So za mu yi kuma komai da ya kamata a yi a tabbatar cewa an samu zaman lafiya, an samu tsaro a wannan ƙasan za mu yi. Mun gode ma shi His Excellency don gudunmuwan da yake bamu, kuma mun tabbatar cewa za mu yi aiki tare da shi.
Su jama'a wani kira ke gare ka?
Kiran da zai musu, a bar hulɗa da waɗannan miyagun mutane. In mutum ya ga kamar yana kasuwanci da su, yana samun wani abu, za su dawo a kan shi. Mun ga abin na faruwa a ko'ina. Kada kowa ya taimake su akan komi. Duk inda aka gan su a kawo report, kuma za mu ɗauki mataki. Mun tabbatar tare mun yi wannan abun zai wuce.
Thank you, sir.
Thank you.
A gaskiya ina cikin matuƙar farin ciki ganin cewa General, wanda yake shine babba a military ko kuma a security circle gaba ɗaya, yau ya zo Zamfara don ya ga halin da muke ciki kuma mu tattauna mu ga ta wani irin hanyoyi ne za a bi a kawo sauƙi kan maganar tsaro. Abu ne wanda mun yi murna kuma mun yi farin ciki da wannan ziyara da ya mana. Mun ba shi tabbacin cewa tare da shi muke, kuma duk wani haɗin kai da yake nema daga wajen gwamnati za mu ba shi wannan haɗin kai. Dama muna bayarwa, amma yanzu za mu ƙara mu tabbatar da cewa akwai fahimta a tsakaninmu, kuma mun yi duk abin da ya kamata don kawo sauƙi ga al'ummar jihar Zamfara da Arewa da kuma Najeriya baki ɗaya.
Dauda Lawal Dare.
A Zamfara duk muna kira sai kai.
Dauda Lawal Dare.
Ba su ankara ba a yanzu dai ka kai.
Dauda Lawal Dare.
'Yan Zamfara na faɗi a yau sai kai.
Dauda Lawal Dare.
Kawo ɗoki muna biɗar jinkira al'umma a damuwa.
Lallai.
A Zamfara mun ga garkuwa.
Lallai.
Sai ka maida ta sabuwa.
Lallai.
Da juna mi ta jituwa.
Lallai.
Dauda, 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 Dauda Lawal Dare.
Gwamna Lawal ya kuma ƙaddamar da rabon cekin kuɗaɗe ga kimanin mutane 44,000 da ke faɗin jihar a ƙarƙashin shirin nan na tada komaɗa daga cutar corona da aka fi sani da NG Cares.
Your Excellency, now we are presenting the check of 660 million naira for the social transfers. Now,
Cikin hikimar Ubangiji da ikonsa, yau Allah ya kawo mu wannan rana, ranar da muka tantance mutane daga ƙananan hukumomin mu 14 don mu ba su taimako daban-daban. A cikin wannan tsari da muka yi, mun tabbatar da cewa kashi 60 ya je ga mata da matasa. Kamar yadda muke maku alkawari lokacin da muke neman wannan kujera akan cewa za mu yi abubuwa wanda za su kawo muku ci gaba na kawo tattalin arziki da tsaro da ilimi da kiwon lafiya, muna akan wannan baka. Abu ne wanda kuka sani, mun Don ta ƙara jarinta. Akwai wanda kowane wata za mu ba mutane 20,000 20,000 don a ɗan rage raɗaɗi. Akwai wanda za mu ba su 50,000. Akwai kuma wanda za a riƙa ba su 10,000 10,000. Muna da makahi, muna da guragu da makamantansu. Ya kamata a taimaka musu. Matasa su ne kan gaba. Da cewa matasanmu mun gina ku, a daina amfani da ku ana siyasa kuna kashe kanku da kanku, wasu kuma sun ɓoye 'ya'yansu. Saboda haka ya kamata ku san ciwon kanku, ku daina bari 'yan siyasa suna amfani da ku kuna nakasa kanku da kanku. Duk wanda ya maku bai maku adalci ba. Saboda haka ina ƙara tabbatar maku, idan kuka riƙe wannan, wannan fa somin taɓi ne. In kuka riƙe, wallahi za ku ji daɗin wannan. Da na farko muna godiya da irin haɗin kan da suke bamu, kuma na yi imani za su shiga da bamu wannan haɗin kai da tabbacin cewa an yi ma mutane adalci. Duk bala'in da muke fama da shi, wallahi saboda rashin adalci ne. Idan za mu yi adalci, Allah zai shiga cikin al'amuran. Saboda haka a kiyaye, zalunci bai kai mu ko'ina. Zalunci bai kai mu ko'ina. A kiyaye, a riƙe amana, a yi abin da ya kamata. Na tabbatar yadda kuke ba mu haɗin kai, za a ci gaba da ba mu haɗin kai domin ci gaban al'ummar jihar Zamfara in Allah ya yarda. Haka ina ƙara godiya. Za mu ci gaba da fito da hanyoyi daban-daban waɗanda za a rinka taimaka wa al'umma. Mun san tsananin rayuwa da ake fama da shi. Mu kuma a nauyin da Allah ya ɗora mana na shugabanninmu, za mu yi bakin abin da za mu tabbatar da cewa mun kawo ci gaba kuma an ma al'umma adalci, abin da ya kamata ya zo hannunku ya zo hannunku. Allah ya sani ba mu zo neman kuɗi ba, mun zo ne mu taimaka ma al'ummar jihar Zamfara. Saboda haka duk kasafin kuɗinku muna gaya muku abin da muka samu kuma da abubuwan da aka kashe su, kuma za mu ci gaba da wannan har ƙarshen mulkin, insha Allah. Ina godiya da ciyamominmu da suke wannan wuri, da representative na Grand Kadi da ya mana wannan addu'a. Allah ya saka da alheri. Mun gode, mun gode, mun gode.
Kamar yadda aka neme ni, ina farin ciki da an ban dama gaban mai gidana in ce wani abu game da ayyukan gana alheri. Mai gidana Dr. Dauda Lawal, Allah saka ba da alheri. Yau ina cike da farin ciki da jin daɗi don an ɗauko turbar wadda aka saba ta siyasa ta taimaka ma jama'a. Mai gidana, ka yi hankuri, ashe tsarin da kake yi duk baya tsari ne wanda kake son a yi daki-daki, in an yi wannan a yi wannan. Ka ɗauka ayyuka a ƙasar nan, ayyuka masu kyau, masu amfani ga jama'a, muna biye da kai. Cikin ayyukanka kuma kana da ƙa'idodi da dogon turanci, ranka ya daɗe, Allah ƙara ma nasara. Dogon turancinka ba turancin banza ba ne, na ƙwarai ne. Don ƙa'idodi haka son a Da kwamishina da mataimaka ne, kuɗin ga a tabbatar da an fara biyan su daga baki yanzu. Da mun daga kowa wanda a cikin suwa ne ya je Allah har zuwa mutum a 20,000 daga nan zuwa wata guda kar a wuce shi. Wannan umarni ne. Abun nan da kace ruwa ta yi, rijiya ta ba da ruwa, guga ta hana. To ba za a wa mai girma gwamna haka nan ba. Kuma wallahi na faɗi gaban ciyamomi jiya, duk wanda ya yi son kai ne ciyamomi zuwa ga jama'a ta yi, in mun ka samu report ba sai mai girma gwamna ya umarce ni, wallahi zai dole da kare abubuwan nan. Ba za mu yarda ci amana talakawa ba. Talakawa kun kyauta muna, ɗan uwanmu kun kyauta muna, abin da yawa wanda muku ga mai gida Dauda, Allah ya saka muku da alheri. Allah sa daga nan har zuwa mu ce za mu koma na biyu, mai girma gwamna ci gaba da abubuwan gina alheri. Ayyuka dai sun yi daidai, turanci ya yi daidai, a ci gaba da aiki da kyau ba mu Allah saka da alheri.
In kuka kalli wa'anga kuɗi, Allah ya ba ku shugaba yanzu da bai zauna ofis ba ya ce a kasa man, ku ɗauki kaza ku bani, ku tai da kazan ku raba. In an ka ba mu mu ma mu kashe, sai mu ce a tsugunna can, sai abin da ya kamata ya isa gare ku bai isa ba. To yanzu an ce ba a son komi na, ku za a ba kuɗin ku. To ko wace ciwo ko wasan ciwon kai ne, gobe zai samu jalli ko zai samu abin yi. In ka samu kuɗin nan kai ya aure, rigima ta ƙara ma yawa. In ka samu kuɗi ka sai mashin ko kuɗin man sha ne baka. Ku tabbata kun yi wannan business ɗin. Ku tabbata waɗannan kuɗin sun amfane ku don Allah abin ya je daidai.
Dauda Lawan Dare.
A Zamfara duk muna kira sai kai.
Dauda Lawan Dare.
Basa an karaba a yanzu dai ka kai.
Dauda Lawan Dare.
‘Yan Zamfara na faɗi a yau sai kai.
Dauda Lawan Dare.
Kawo ɗoki muna biɗar jinkira al'umma a damuwa. A Zamfara mun ga garkuwa, sai ka maida ta sabuwa.
Lallai. Lallai.
Da juna mi ta jituwa.
Lallai. Lallai.
Dauda, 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 Dauda Lawan Dare.
Haka kuma a matsayin ɗaya daga cikin ƙudurorinsa na inganta rayuwar al'ummar karkara da birane ta hanyar samar masu da wutar lantarki, Gwamna Dauda Lawal ya ƙaddamar da rabon taransfoma 150 a ɗaukacin ƙananan hukumomin mulki 14 da ke faɗin jihar.
Bismillahir Rahmanir Rahim. I'm commissioning these transformers today in the name of Allah, the Beneficent, the Most Merciful. We are commissioning 150 transformers for distribution across the 14 local government where we need them. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wanda za a raba su ga ƙananan hukumominmu guda 14 a nan jihar Zamfara, insha Allahu, da duk wurare da ƙauyuka da unguwanni da suke buƙata, insha Allahu.
Dauda Lawan Dare.
A Zamfara duk muna kira sai kai.
Dauda Lawan Dare.
Basa an karaba a yanzu dai ka kai.
Dauda Lawan Dare.
‘Yan Zamfara na faɗi a yau sai kai.
Dauda Lawan Dare.
Kawo ɗoki muna biɗar jinkira al'umma a damuwa. A Zamfara mun ga garkuwa, sai ka maida ta sabuwa.
Lallai. Lallai.
Da juna mi ta jituwa.
Lallai.